Pushing account ina. Kawai sai na je na bidiyo, sai nake ce mushi ni Kirista ne, kafiri kai nake ce mushi. So ni kuma ni ban zai ma kawai naga ana rubuta, ban san sunan shi ba, saboda gaskiya ni ba abin da ya shafi da wani supporting ball. To shine gaskiya wannan bidiyon ya ja mun zaguna na wulakanci da tozarci. Har gobe ina jin akwai zagin da aka min, har gobe ina jin shi a zuciyata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Yusuf Abdullahi Yusuf, wanda aka fi sani da King Yusuf. Takaitaccen tarihin rayuwata: an haife ni a unguwar Goron Dutse, nan masallacin Isiyaka kenan, bayan masallacin Isiyaka wajen gidan Sheikh Malam Nasidi Abubakar. A halin rayuwa ya mai da ni wani gari da ake kira da unguwar Dabai, ko kuma in ce wata unguwa da ake kira da unguwar Dabai. A halin yanzu a nan na taso, na yi makarantar firamare na. A gaskiya ban yi ma makarantar firamare ba, na yi makarantar islamiyya ne, na yi saukan Alkur'ani mai girma. Daga nan a makarantar na samu na ci gaba da makarantar sakandare. Na yi makarantar sakandare na a GSS Yalwa. A nan muka samu ci gaba. Daga nan muka tafi makarantar na secondary school ɗina GASS Yalwa. Daga nan kuma alhamdulillah, masha Allah, na samu na zana jarrabawan JAMB. Bayan na zana jarrabawan JAMB, a wani lokacin na saukan Alkur'ani na mai girma na biyu. Daga nan kuma na samu damar shiga makarantar gaba da sakandare, wato jami'a da ke Federal University Dutse kenan, FUD. A yanzu haka ina karatu a Federal University FUD. To, ni dai babban abin da ya ja hankali na na fara amfani da manhajan TikTok. A baya da muna amfani da Instagram ne. Za mu je mu hoto, mu posting haka, viewers, likings kaɗan kaɗan dai haka. So ina ta gani ana ta TikTok, TikTok, ana abubuwa ai haka, ni abun ban wani damu da shi ba. Kawai lokaci ɗaya haka ina zaune sai na ce dai bari in buɗe wannan bidiyon. Na buɗe, da ina ɗan kallon bidiyoyin mutane haka. To sakamakon ina harkan waƙa haka da kuma ina ɗan abin da ya shafi 'yan tallace-tallace haka, irin me ake ce masa, kamar jingle kenan. So kawai sai wani tunani ya zo mun, to ai tunda har wannan abun naga ana iya samun viewers ta nan, mutane su dinga kallon abin ka, me zai sa in ɗan dinga yin amfani da wannan abin ta wannan sabgar? To sai na fara, sai nake ɗan ɗora bidiyoyin tallan da nake, sai nake ganin kamar dai ana bi ba a bi, ana bi ba a bi. Kawai lokaci ɗaya ina zaune haka sai wani tunani ya zo min, sai nake kawai sai na wani bidiyo. Ba zan manta ba, mun je Shoprite da ni da abokina Autan BBC, sai muka haɗu da mai shadda. Muka haɗu da shi haka, muka gaisa da ya wuce, muka wuce tare da matansa bayan ya yi aure. So kawai sai da muka dawo muka zauna, ina nishaɗi na, kawai sai wani abu ya tuno in ja wata tsokana mana haka. Sai na yi bidiyo a kan shi, nake cewa a mun je asibiti da ni da abokina, mun haɗu da matan mai shadda, ta je awo ne. Ina tunanin bidiyon abin yake nuna haka. To mutane dai an yi cece kuce, dan ya samu viewers wannan bidiyon wajen mutum 500,000 ko wani abin haka. Gaskiya kusa wannan bidiyon yana ɗaya daga cikin bidiyoyin da ya ja min following sosai, ya ja mun, duk da dai an yi comment da ya shafi zage-zage da waye da sauransu. To daga baya kuma sai na zo na sake bidiyo na ƙaryata kaina, na ce wannan abun fa da na faɗa ba wai haka yake ba, kawai na yi ne don nishaɗi.
To gulma da ɗumi-ɗuminta, yau mun je asibiti da ni da abokina, sai muka ga mai shadda da shi da matarsa. Sai nake ce da abokina, "Kai abokina, ka ga mai shadda da shi da matarsa?" Wai buɗar bakin abokina sai ce ko dai sun fara zuwa awo ne.
To kamar dai yadda na faɗa miki, da ina ɗan ɗora videos ɗin kamar jingle ne na tallallaka haka da nake na mutane. To shi kuma TikTok, manhajan TikTok suna da wani abu, in dai ba wani abu kaɗan samu ko unique concept ba kake yi, ba zai yi pushing ba, ba za su kai shi viral ya zama yana tafiya sosai ba. So sakamakon haka sai na ɗan da taɓa mutane, tsokano wancan, ɗan taɓa wancan haka. Amma duk wanda na taɓa nakan bi ƙoƙari na gyara contacting ina da shi, ko kuma a wani makan na taɓa shi sai ina da contacting da shi, duba da cewar wasu zaki ga sukan zo su yi ta zage-zagen mutane da abubuwan da bai dace ba. So ni kuma gaskiya bana kwana da mutum, ko kuma ba mutum ɗan adam baya ɓata min rai gaskiya. Duk abin da na yi nakan ƙoƙari na tabbatar maka da cewa na yi ne fa just for raha, domin gaskiya ni rayuwar social media gaba ɗayanta na ɗauke ta kawai wani fage ne na nishaɗin rayuwata. Eh, gaskiya na haɗu da ƙaluballuka da yawa, sakamakon komai na rayuwa da mutum zai yi sai ya haɗu da ƙalubale da yawa da yawa. So amma gaskiya na haɗu da ƙalubale, kuma babban ƙalubalen da ya fusata ni, ko kuma in ce ba ma ya fusata ni ba, duk da na san ƙalubalen ni ne na ja, da ya faru wanda gaskiya har gobe ina da na sanin yin wannan abun. So akwai wani ɗan bal, Benzema, ban san me aka yi ba, da yake ni ba abun da ya shafi da sporting ball.
Ba abun da ya shafi da supporting ball. Kamar yadda na gaya miki, na ɗauki social media kawai just gurin nishaɗi. Na nishaɗi na abuna ne, farin ciki, na kalli abun nishaɗi, ni ma ne nawa in sa wasu farin ciki. So ba zan taɓa manta ba, ina kallon status na mutane a WhatsApp, na dinga ka buɗe, duk wanda na buɗe sai in ga hoton Banzema, ban ma san shi a fuska ba, sai in ga hoton shi. Duk inda na buɗe sai in ga hoton shi. Kawai ina nishaɗi sai na ce to bari in ɗan yi wani abu haka, in yi posting a TikTok ɗina wanda zai ɗan yi min pushing account ɗina. Kawai sai na je na bidiyo, sai nake ce mishi ni Kirista ne, kafiri kai nake ce mishi. So ni kuma ni Banzema kawai naga ana rubuta, ban san sunan shi ba, saboda gaskiya ni ba abin da ya shafi da wani To shine gaskiya wannan bidiyon ya zamun zaguna na wulakanci da tozarci.
Kai wai da Allah wannan kafirin
Har gobe ina jin akwai zagin da aka yi, har gobe ina jin shi a zuciya. Alhamdulillah, masha Allah, fagen nasara mun samu nasara bila adadin, domin TikTok ya haɗa mu da mutane da dama wanda da yawa ba za mu iya faɗin irin ranar da suka yi mana ba, domin an mana rana sosai sosai wallahi. Alhamdulillah, mun kuma haɗu da manyan mutane da dama dama ta sanadiyan TikTok. Gaskiya ban da budurwa a TikTok, sai dai ƙawaye. Saboda gaskiya TikTok, ba ma TikTok ba, duk wata social media da ta ce maka tana son ka, wallahi ta yaudare ka, ƙarya take, tana da irin ka 50. Yar social media fa aka ce. Idan ba wai ina nufin wai mutanen banza bane, kin gane? So in dai suna da mu'amala irin ka irin ka, wanda suke tare da su, suke da contacting da su, ina mai tabbatar maka tana da yafi 10. Sai dai kawai duk da su, ita mace tana da wani abu wanda ya fi bata kulawa, ta fi ɗaukan shi da muhimmanci. A gaskiya ba zan iya ba, saboda akwai matsaloli da nake fama. Ni ina da wani abu gaskiya, in dai mace kika ce zaki soyayya da ni, a gaskiya ba zan ce dai tana shan wahala ba, kawai dai abubuwan sai a hankali, saboda gaskiya ni ta ɓangaren soyayya fa ba gwani ba ne, saboda wallahi wani zubin ma sai in manta da ina da budurwa. Kawai ayyuka na nake, abin da ya shafe ni kawai shi nake. Ina da muhimmin aiki in yi kawai, ina da wani abu in ci gaba da tafiya. Eh, tabbas an yi haka. Akwai wani mawaƙi wanda na taɓa shi, na taɓa, sun ɗan yi hayaniya ne, suna ɗan hayaniya ne tsakaninsu. To a lokacin shi ma na ɗan taɓa. To akwai wata budurwan shi da muka haɗu da ita, ta mun magana, ta nuna mun gaskiya abin da na mishi ba ta ji daɗi ba, ko kuma in ce ta ce mun shi kansa ma bai ji daɗi ba, saboda mutane da yawa suna ɗan taɓa rigimar, amma ba wanda ya faɗa abubuwan da na faɗa, saboda ni na san ainihin rigimar sama da tsawon shekara 6. To na zo na ɗan yi magana a kai, na fito da ainihin gaskiyar ma da ta faru a kai. Shine take ce min da Allah in je in ba shi haƙuri. Na je na bidiyo na ba shi haƙuri. Just daga nan shi ma muka yi contacting da shi, yanzu muna wannan da shi sosai sosai.
Rarara, idan ban ci gasan nan ba akwai matsala, dan yanzu haka na fara tafka wa yaran layin mu wannan. Duk yaron da na ci mota ya karce mun, sai mun yi shari'a da babansa. Na sai kawo shi, na sai dash kwaba. Dan haka ni yanzu mota kawai nake ji. Har tamfol na siya na aje, mota kawai nake jira, har tamfol na siya na aje.
Yar To, zan iya auren yar TikTok, amma dalili ba masu rawar banzan nan ba.
TikTok.
Sannan kuma sai ta daina. Bayan ma kuma ban damu da wai TikTok ɗin da take ba. Akwai, kin ga 'yan TikTok musamman mata sun kasu kaman kaso, ina tunanin wajen biyu zan ce miki ko uku, ko kuma in ce miki ma biyu dai wanda zan iya bayani a kansu. Akwai 'yar TikTok mace wacce kawai tana hawa ta kalla bidiyo da waye haka, ko kuma ta ɗan yi bidiyo in tana wani saide saiden kaman kayan makeup da waye, su ɗan yi posting ɗinsu su waye. Akwai kuma wanda zaki ga su ɗan hau bidiyon waƙan yabo haka da iya ɗan face ɗinsu dai haka na nishaɗi. Wasu kuma kan tsiya kenan, masu zuwa su yi ta rawan banza da waye da waye, abubuwan da bai dace ba. A matsayin ki na ƴa mace, ƴa mace da aka santa da tarbiyya, ƴa mace da aka santa da kamewa, ƴa mace da aka santa da me ake cewa, wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa almar'atu kullaha auratin illa alwajha wal kaffain. Ku yi haƙuri, ni ba malami ba ne. To alhamdulillah, masha Allah, manhajar TikTok ta kawo ci gaba bila adadin. Kamar a kankin kaina manhajar TikTok ta kawo min ci gaba da yawa. To balantana yanzu kin yi magana akan matasa da kuma duniya gabaki ɗaya. Manhajar TikTok ta kawo wata dama da matasa ko mata ko maza za ka samu ka ɗora bidiyo ko ka ɗora wani abu, cikin 'yan sakanni mutane da yawa zai tafi. Sannan kuma ta kawo wani rashin dama wanda yara da yawa, musamman mata, tarbiyyarsu ya lalace da yawa, saboda yanzu wata rayuwa ake yi, Kawai kwaba ake yi lissafin kawai da wanda yawanci 'yan cikinta ne suke gane irin rayuwar da ake. Ta kawo ci gaba kuma ta kawo rashin ci gaba. Ci gaban da ta kawo, za ka yi amfani da ita wajen tallata abubuwan da kake so, sannan wajen nuna abin da kake so cikin lokaci ɗaya shiga duniya. Saboda idan kai sa awa ɗaya sai kai posting ɗin bidiyo, kiga sama da mutum 5,000, 10,000 sun kalla. Ya danganta da yanayin in kai sa bidiyon ka suka kai shi viral, suka yi pushing ɗin shi, zai tafi sosai. To gaskiya ni dai babban abin da ya fi burge ni, wanda a koyaushe in na hau TikTok yake sa ni farin ciki, sama da in ga mutane suna nishaɗinsu a social media, suna kowa yana baje basirar da Allah ya masa, saboda akwai mutane da yawa masu basira, masu talented, wanda ba su da damar hanyar da za su tura wa duniya saƙonsu sai wannan manhajar ta TikTok. Gaskiya yana sa ni nishaɗi na dinga ganin wani creative abu. To masoya da magoya bayana, ina godiya da ku, ku ci gaba da bibiyar gidan rediyon Freedom Radio. Na gode, sai anjima.